Shugaban gwamnatin Jamus ya caccaki Isra'ila bisa rikicin Gaza. Hamas ta ce babu batun tsagaita wuta na wucin gadi idan ba za a daina yaƙi kwata-kwata ba. An saki wasu 'yan jarida da aka tilasta wa shiga soji a Burkina Faso. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi wa Isra'ila wata suka da ba a saba ganin irinta ba a yayin taron manema labarai da ya gudanar a yau Juma'a a birnin Berlin na Jamus. Mr. Merz ya ce abin da Isra'ila ke aikatawa a zirin Gaza na Falasɗinu ba abu ne da za a ci gaba da lamunta da shi ba. A baya dai shugaban na gwamnatin Jamus ya yi fice wajen goyawa Isra'ila baya duk kuwa da yadda take tunkarar hali da ake ciki a Gaza, musamman hare-hare da kuma batun jin ƙai. Jamus na daga cikin manyan ƙasashe da ke taimakawa Isra'ila da kuma goyawa manufofinta baya, kuma ita ce ta biyu wajen taimakawa ƙasar baya ga Amurka a duniya. Akan batun haraji kuwa ko kuma akan batun harajin Donald Trump na Amurka a kan ƙungiyar Tarayyar Turai, shugaban gwamnatin na Jamus ya faɗa cewa yana da yaƙinin tattaunawar da ake yi tsakanin EU da Amurka domin warware rikicin kasuwanci na dab da ƙarewa. Mai magana da yawun ɓangaren Hamas da ke ɗauke da makamai ya faɗa a yau Juma'a cewa duk da yake ƙungiyar na goyon bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na ɗan lokaci a yaƙin Gaza, amma idan lamarin ba zai kai ga kawo ƙarshen yaƙin ba, ba abu ne mai yiwuwa ba. Hamas ta sha bayar da tayin sakin dukkan fursunonin da ke hannunta a Gaza da kuma ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin, amma Isra'ila ta ƙi amincewa da hakan kamar yadda Abu Ubaida ya faɗa a wani jawabi da ya yi a gidan talabijin. Ƙasashen Qatar da Masar tare da haɗin gwiwar Amurka sun shafe fiye da kwanaki 10 suna tattaunawa kan wani tayin da Amurkan ke marawa baya na tsagaita wuta na tsawon kwanaki 60. Isra'ila dai bata ce uffan ba kan wannan batu tukuna. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa cewa Netanyahu ya gaya wa Papa Roma Leo na 14 cewa ɓangaren Hamas ake jira kan batun tsagaita wuta na kwana 60 ɗin da aka gabatar a Gaza. Ministocin kuɗi na ƙungiyar G20 sun jaddada cewa dole ne manyan bankunan ƙasashe su ci gashin kansu. Ƙasashen sun bayyana hakan ne a wata sanarwar bayan taro da suka fitar a birnin Dublin na Afirka ta Kudu a yau Juma'a. Wannan shine sako na farko tun bayan da Afirka ta Kudu ta karɓi shugabancin ƙungiyar ta G20, kuma hakan na nuna haɗin kai ne da ake da shi cikin ƙungiyar. G20 na fuskantar rikice-rikicen manufofin kasuwanci da mambanta Amurka sakamakon matakan haraji da ƙasar ke ɗauka kan ƙasashen duniya. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent bai halarci taron kwanaki biyun da aka gudanar ba, sai dai muƙaddashin sakataren da ke kula da harkokin ƙasa da ƙasa Michael Kaplan ya wakilci Washington. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a yau Juma'a cewa yana sa ran ɗansa Eduardo Bolsonaro, ɗan majalisar dokokin Brazil, zai nemi zama ɗan ƙasa a Amurka maimakon komawa gida daga can. A wata hira da ya yi da Reuters bayan da 'yan sanda suka yi bincike a gidansa da kuma hedikwatar jam'iyyarsa, Bolsonaro ya ce yana magana da ɗansa aƙalla duk bayan kwana 2. Eduardo Bolsonaro sananne ne kuma masoyin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Tsohon shugaban ya ƙara da cewa babu wata ɓoyayya dangane da zantawarsa da ɗan nasa. Bolsonaro ya kuma faɗa cewa shi ne kaɗai ɗan siyasar da zai iya kayar da shugaban ƙasar mai ci Lula da Silva. An saki wasu 'yan jarida biyu da aka tursasa musu shiga aikin soji a ƙarshen watan Maris a Wagadugu na Burkina Faso. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa an ɗauki matakin tilasta musu shiga aikin soja ne bayan su wallafa wasu rahotanni da suka soki mulkin sojin ƙasar. Rundunar sojan da Kyaftin Ibrahim Traore ke jagoranta tun Satumban 2022 na amfani da wata doka ta ɗaukar duka maza cikin aiki domin su yaƙi ko kuma su yaƙi da ƙungiyoyin jihadi. Tashar talabijin mai zaman kanta ta BF1, inda ɗaya daga cikin 'yan jaridan ke aiki, ta ce ta yi farin ciki bisa dawowar Luke Kpeglo-Lugben a daren Alhamis 17 ga watan Yuli gida. Wani ɗan uwa ga ɗayan ɗan jaridar kuwa ya shaida wa AFP cewa Bukari Oba yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana tare da iyalansa bayan shafe watanni 4 da kama su. To labaran duniyar kenan.
Wanda Salihu Adamu Usman ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW Harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yaba wa ci gaban da aka samu a ɓangaren rundunar tsaron ƙasar ta Bundeswehr. A fagen shirye-shirye kuma muna ɗauke da shirin lafiya jari da shirin darasin rayuwa. Amma kafin mu je gare su za mu fara yada zango a tarayyar Najeriya. A yau ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara a jihar Kano domin ta'aziyar rasuwa attajirin ɗan kasuwan na Alhaji Aminu Ɗan Tata. Ziyarar na zuwa ne a halin da gamayyar 'yan adawa ta ADC ke ƙara zama barazana ga makomar APC mai mulkin ƙasar. Abin sabida yadda take ƙara samun karɓuwa a tsakanin manyan 'yan siyasa, abin da ya sa wasu ke fassara ta a matsayin kandagarki. Daga jihar Kanon Dabon ga rahoton wakilinmu Muhammad Bello Dabai.
Ziyara ce da ta samu tarba daga cincirin da magoya baya da suka fito daga APC mai mulkin Najeriya da kuma NNPP da ke mulkin Kano. Jam'iyyu biyun da ake dakon ganin yadda alakar su za ta kasance nan da kakar zaɓe ta 2027. A halin da jagoran NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso ke tsaka mai wuyar yanke hukunci tsakanin biyo gamayyar 'yan adawa ko kuma haɗa hannu da gwamnatin Tinubu. Ahmad Aruwa shine mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Kano.
Wannan tarba da aka yi tsakanin jam'iyyar NNPP mutanen APC, ai kamar ma za ka ce ci gaba ne aka samu a Najeriya kenan, tunda dama shi shugaban kasa na kowa da kowa ne. Saboda haka idan mutanen NNPP sun fito, mutanen jam'iyyar APC ta jam'iyya ta sun fito, wannan ya nuna maka ingancin shi shugaban kasan, cewa kowa da kowa a jihar Kano kenan ya karɓa, kuma zai iya yin sa a shekarar zaɓe mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Tarbar ta shugaba Tinubu a Kanan dai ta sabunta muhawara kan alƙiblar da ɓangarorin siyasa a Najeriya ke da fifin ɗauka domin kyautata makomarsu a kakar zaɓe ta 2027. A ɓangaren NNPP ko a haka haƙarsu ta cimma ruwa, in ji shugabanta na Kano Hashim Suleiman Dungurawa.
Shi ne mu sai mu gode wa Allah, ba mu muce neman su suke neman mu. Ai kar ka yadda a tsari idan ba kai abun ya yiwu, kar ka yadda kuma a tsari in ba kai abun ya kiwa. Saboda idan ka zama haka ka zama irrelevant, abin da bature yake cewa. Mu ko yanzu kaga ai APC suna neman mu don za mu kara musu daraja. ADC suna neman mu don mu kara musu daraja. PDP suna neman mu don mu kara musu daraja. Kaga wannan ai nasara ce a rayuwa.
To sai dai a mahangar masana siyasar irin su Farfesa Habu Muhammad Fage na Jami'ar Bayero da ke Kano, ziyarar ta Tinubu ta haska wasu abubuwa da ke ɓoye waɗanda lokaci ke gab da tabbatarwa.
Ita siyasar Najeriya kullum canza take, launin ta canza yake, wanda yake wato abokin gaba ne a siyasa yau, gobe zai iya kasance abokin hulɗanya ce a cikin siyasa, ko kuma a cikin wata ma jam'iyyar ba wannan jam'iyyar da ake ciki ba. Ba abu ne sabo ba, kuma wannan ya nuna cewar hakika akwai wani abu a ƙasa wanda ko ba bai kasance ya bayyana yanzu ba, to ba da jimawa ba zai bayyana, mutane za su ware a aya da tsakuwa.
A halin yanzu dai fagen siyasa a Najeriya na ƙara ɗaukar ɗumi, inda ɓangarori ke ci gaba da lissafa hanyoyin ɓullewa gwargwadon manufofin da 'yan Najeriya za su gamsu domin sahale musu kujerun mulkin ƙasar. Muhammad Bello Dabai, DW Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga Najeriya yanzu za mu je makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda alƙalan shari'ar gaggawa ta kotun birnin Yamai sun bayyana cewa ba za su iya gudanar da shari'ar rikicin Rusau wanda ya haɗa hukumomin birnin na Yamai da kuma ɗaruruwan masu gidaje da filaye wanda hukumomin birnin ke shirin rusa gidajensu a wasu yankunan da gwamnati ke zargin mutanen sun yi gini ko ma mallakar filaye ba a kan ka'ida ba. Sai dai a nasu ɓangaren mutanen da suka shigar da ƙara ba tare da samun biyan buƙata a gaban kotu ba sun sake yin kira ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani da ya saka bakinsa a dakatar da shirin na rusau lokacin da ya rage kwanaki 2 a soma aiwatar da shi. Wakilin mu a Yamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Wasu ne dai daga cikin mutanen kusan 5,000 da matakin rusau ɗin zai shafa ko kuma ya riga ya shafa, musamman ma masu manyan gidaje da benaye da gidajen sayar da mai da dai sauransu, suka shigar da ƙara a gaban kuliya, suna masu neman kotu ta hana gwamnatin aiwatar da rusau ɗin a daidai lokacin da ya rage kwanaki 2 a soma aiwatar da shi a hukumance.
Malam Loli Tsalha ɗan fafutuka ne kana ɗaya daga cikin waɗanda wannan matsala ta rusau ta shafa.
To lalle Haji Gazali, kaga shekaran jiya ma an sa ƙara, kuma yau wani rukuni na masu wanda suke cikin wannan hali sun sa ƙara. Amma duk hukunci guda ne juju yake badawa cewa abun ya ƙarhin shi. To in ya zamanto kamar cikin ƙasa irin mai doka kaga shari'a juju na cewa ta ƙarhin shi, to kenan akwai wani abu da ya kamata a diba. Amma mu a nan kiran da muke ma gwamnati, mutane suna kuka kuma shi gwamnati ya ɗauki matakin cewa dole sai ya yi. To ai su 'yan ƙasa ɗiya ne na gwamnati, ita kuma duk inda ɗa yake ya kamata uwarshi ta tausaya mishi.
Ko a tsakiyar wannan mako dai sai da jami'an kwantar da tarzoma suka yi amfani da kulake da barkonon tsohuwa ko kuma hayaki mai sa kwalla wajen tarwatsa tarin mutanen da suka hallara a wajen zaman shari'ar rikicin na rusau. Sai dai bayan da alƙalan shari'ar gaggawa ta kotun ta birnin Yamai suka bayyana cewa shari'ar tafi ƙarfinsu, ɗaruruwan mutanen masu matsalar suka hallara a wani masallacin Juma'a da ke a nan birnin Yamai, inda suka gudanar da sallar Juma'a a tare da kuma addu'o'i na fatan Allah Ubangiji ya agaza musu a cikin wannan lamari.
اللهم بدل سيئاتنا حسنة واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا.
Juju yake abin ya yi karhin shi, kowa ya gane da wannan magana na juzi, tunda inda mu ne bamu da gaskiya da ya faɗi. To mu mun yarda da Allah, za mu koma gaba wajen Allah, kowa ya tayi ya yi addu'a, a yi addu'a cikin gidaje, a yi addu'a cikin masallaci. Wannan abun ga da ya gagare mu, hal da juzi ya gagare su, shi Allah yana da iko gusar da wannan abun da ya dame mu. Shugabannu mun kirayo su ba su amsa ba. Mai hakika muna tsoro rusa gidajen ƙarami ya kawo mu rusa gidajen babba, don da wannan shine al'adan Allah. Inda duk aka yi zalunci to Allah yana ramka mu waɗanda aka yi musu zaluncin nan.
Gwamman mata ne musamman matsafi da yara suka halarci sallar Juma'ar da addu'o'in neman agajin Ubangijin a cikin wannan matsala tasu. Kuma Madam Maiga Hajiya Amina, ɗaya daga cikin waɗannan mata, ta bayyana halin da suka shiga a sakamakon wannan matsala da kuma kiran da suke da ga hukumomin ƙasar ta Nijar.
Allah kada ya sani matsala kaman kakane muke cikin matsala. In dai gwamnati bai buɗe muna hanya mu samu solution bisa wannan ta iya ba, wallahi ni ban san duk inda mutane za su sa kai ba. Kanan yara in an kwatanta musu daga yau ne zaman su wurin nan, ai su ma suna ba mu kuka. Wallahi har yanzu ma inda kake ganin nan, wallahi kuka nake. Kira muke har ga General Tiani, duk inda suke su ji kukan mu, su tausaya mana.
Sai dai ko baya ga mutanen da wannan mataki na rusau ya shafa, ƙungiyoyi daban-daban na ta ci gaba da yin kiraye-kiraye na ganin gwamnatin ta sake zama da mutanen waɗanda matsalar ta shafa domin samar da mafita ta yadda da ƙarshe dai kura kar ta tafi baki banza, amma ita ma akuya kar ta koma gida da 'ya'yanta baki ɗaya. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Kamaru, inda ƙasa da watanni 3 kafin gudanar da zaɓen ƙasar na Kamaru, birnin Duwala da ke zama tungar 'yan adawa na ci gaba da kafewa kan aƙidarsa ta zama birnin da ke kan gaba wajen nuna wa gwamnatin Paul Biya 'yar yatsa. Kamar dai sauran zaɓuka, a wannan karo ma dai hankula sun karkata tare da dasa ayar tambaya kan yadda hamayya za ta yi zafi a tsakanin gwamnati mai ci da 'yan adawan da suka saba lashe zaɓe a birnin da ke zama cibiyar kasuwancin Kamaru. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
A ranar 12 ga watan Agusta mai zuwa ne 'yan Kamaru da suka kai mizanin shekarun yin zaɓe za su kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar. A yanzu dai babban abin da ke gaban 'yan siyasa shine ƙoƙarin ajiye takardun takararsu domin kasancewa daga cikin waɗanda za a fafata da su a zaɓen mai matuƙar muhimmanci, wanda ke zuwa a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke ikirarin neman sauyin gwamnati, yayin da a gefe guda Paul Biya mai shekaru 92 a duniya ke neman wa'adin mulki na takwas. Sai dai a daidai wannan gaba mai rajin kare dimokuraɗiyya Blaise Essama na fargabar gwamnatin mai ci ta murɗa zaɓen, ko da shike ya ce 'yan ƙasar na da damar kasawa su tsare don takawa duk wani yunkurin yin magudi birki.
Déjà, la dernière élection présidentielle, Douala avait donné à l'opposition ce que nous attendons.
Ya ce dama a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, Duwala ta baiwa 'yan adawa ƙuri'un da suka yi jira lokacin da Maurice Kamto ya fafata da jam'iyyar CPDM. Kuma kada ku manta, a lokacin da Fru Ndi ke kan Ta siyasa, Duwala ce ke kan gaba wajen mara masa. A don haka na yi imanin cewa har a yanzu 'yan adawa na da ƙarfi a Duwala.
Également, c'est Douala qui a porté cette personne.
Ƙungiyoyin fararen hula da dama a Kamar dai sun buƙaci a danka aikin sake tantance kundin zaɓen ƙasar ga wata ƙungiya mai zaman kanta da kuma yi wa wasu dokokin zaɓe garan bawul, musamman ma tsawaita wa'adin shigar da ƙara bayan fidda sakamako da gudanar zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da kuma baiwa 'yan ƙasar damar kaɗa ƙuri'a cikin cikakken 'yanci. Sai dai Philip Nga ya ce abin takaici shine yadda hukumomin ƙasar suka yi biris da waɗannan buƙatoci, lamarin da ke daɗa tusa masa fargabar yiwuwar tafka maguɗi domin katse mafarkin sauyi da 'yan ƙasar ke fatan samu.
Le mot changer apparaît dans les lèvres de beaucoup de Camerounais.
Ya ce kalmar sauyi kalma ce da ke cikin bakunan 'yan Kamaru, musamman ma mazauna Duwala. Hakan na nuni da shirin da 'yan ƙasa suka yi na samar da sauyin gwamnati. Amma a cikin wannan yanayi da al'umma ta dage kan neman sauyi kuma 'yan siyasa ke da saɓanin ra'ayi a game da dokokin zaɓe, akwai yiwuwar a tafka magudi da zai fusata jama'a. A don haka akwai hasashen yiwuwar rikici ya ɓarke bayan zaɓe mai zuwa kamar yadda aka gani a 2018.
Une élection présidentielle qui débouche sur un conflit électoral comme ça a été le cas en 2018.
Wannan al'ada ta ƙin marawa gwamnati a Duwala ta ɗauko tushe ne tun a farkon ƙarni na 20 a lokacin ɗan siyasa na wancan lokaci Rudolf Duwala Manga, sannan ta ci gaba da yaɗuwa har a lokacin gwagwarmayar neman 'yancin kan ƙasar, baya ga bore iri-iri da aka gudanar a farkon 1990 da 2008 da kuma tarzomar da ta ɓarke bayan zaɓen 2018. Wannan nema, in ji mai sharhi kan harkokin siyasa Edmond Kangiya, ke ƙara tabbatar da cewa ko a wannan karo birnin na Duwala ba zai juya wa 'yan adawa baya ba.
Douala n'a jamais trahi l'opposition.
Ya ce Duwala ba ta taɓa fita daga bayan 'yan adawa ba. Tun fil azal Duwala ta kasance a sahun gaba wajen gwagwarmayar adawa da duk wata fafutukar neman 'yanci. Za a ma iya cewa Duwala na zama zuciyar Kamaru a fagen gwagwarmaya. A don haka ina tsoron abubuwa su faru a Kamaru, musamman ma a Duwala, a jajibirin wannan zaɓen shugaban ƙasa.
Au Cameroun et à Douala en particulier, à la veille de cette élection présidentielle tant attendue.
Baya ma dai ga zama cibiyar kasuwancin Kamaru, masharhanta da dama na bayyana Duwala a matsayin birnin da kasuwar siyasa ta fici, inda kuma manufofin 'yan adawa ke ci gaba da samun karbuwa tare da mamaye zukatan al'umma.
To an gaida Muhammad Tijjani Hassan. Yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Katsalandan ɗin da Isra'ila ke yi a rikicin da 'yan Druze na Siriya ke yi da dakarun gwamnati na ci gaba da janyo sake jefa yankin Gabas ta Tsakiya a cikin wani sabon yaƙin da ba a san sa ba. Wakilinmu da ke yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kimanin harare 169 ne da Isra'ila ta ce ta kai cikin ƙasar ta Siriya, waɗanda suka hada da fadar shugaban ƙasar da ofishin rundunar sojin ƙasar, kamban da sassa daban-daban na yankin Suwaida, yankin da ke zama tungar mayaƙan 'yan Duruz waɗanda ke barazanar ɓallewa daga ƙasar ta Siriya, kuma kamar yadda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke barazanar yi. Waɗannan hare-haren da ya ƙaddamar kan ƙasar ta Siriya na somin taɓa ne.
בסוריה, כוחות צה"ל יישארו בכתר החרמון.
Ya ce yunkurin da dakarun Siriya ke yi na yin kisan ƙare dangi ga 'yan ƙabilar Druze tamkar kai hare-hare ne kan Isra'ila kai tsaye, domin 'yan Druze ƙawayenmu ne da muka yi yaƙin 'yanta Isra'ila tare da su. Za mu ci gaba da kai hare-hare ta sama da ma tura dakarunmu ta ƙasa idan ta kama.
אנחנו דורשים פירוז מלא של דרום סוריה.
Wasu daga cikin ministocin gwamnatin Isra'ila dai, irin su ministan cikin gidan ƙasar mai zazzafin ra'ayin Yahudanci zalla Ben Gvir, kira suka yi ga gwamnatin ta Isra'ila da ta gaggauta yin kisan gilla ga shugaban riƙon ƙwarai ƙasar ta Siriya Ahmad Shara, wanda a da ake wa laƙabi da Aljulani. Ya ce idan har ba sare kan kububuwa Julani muka yi baki ɗaya ba, to zai ci gaba da addabar ƙawayenmu a Suriya 'yan Druze, zai kuma yi ƙoƙarin mamaye tuddan Golan, domin irin wannan ɗanyen aikin da yake tafkawa a yanzu kan 'yan ƙabilar Druze wata babbar shaida ce da ke tabbatar mana da cewa tubar muzuru ya yi dangane da da'awar da yake kan cewa ya yi fatali da ta'addanci. A nasa ɓangaren, shugaban riƙon gwamnatin ƙwaryar ta Siriya Ahmad Ashara Aljulani, wanda ya ba wa rundunar sojin ƙasarsa umarnin janyewa daga jihar Suwaida Don danka ikon gudanar da lamuran tsaronta ga 'yan Duruz da ke wa gwamnatinsa biyayya. Ya faɗa wa Isra'ila cewa shiru-shiru fa ba tsoro ba ne.
إن سوريا لن تكون أبدا مكانا للتقسيم أو التفتيت.
Ya ce ba za mu taɓa lamanta a daddara ƙasar Siriya ba, ba za kuma mu bari hare-haren da ake kawo mana ƙasar mu su tafi haka a banza ba tare da mun ɗauki fansa ba. Abu ne mai sauƙi Isra'ila ta takale mu da yaƙi, amma bata isa ta ce ita ke da ikon shata yadda yaƙin zai ƙare.